Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata. Kashi na 26. Bayan ta hau sama ta canza wa twins pampers, ta saka masa kayan baccinsu, sannan ta tsaya har bacci ya ɗauke su lokacin ƙarfe 9:05. Amma har yanzu Khalil bai dawo ba. Kwanciya ta tana rufe idanu, amma sai ta ci gaba ɗaya baccin ya ƙi zuwa. Tashi ta sauka akan gadon, ta fito ta ɗan tsaya a sama, tana hangen Khalil kusa da Aina'u kamar za su shige wa juna. Yana nuna mata abu a waya suna dariya. Da sauri ta juya ta bar wajen saboda ba ta son kawo zargi a zaman aurenta da shi. Ko da ta koma ɗaki san bacci ya kasa zuwan mata, sai juyi take yi tana sake-sake a zuciyarta. Ta duba agogon wayarta, sai da agogo ya buga ƙarfe 1, sannan ta ji buɗe ƙofar Khalil ya shigo ɗakin. Tana jin sa ya shiga toilet ya wanka, kasancewa kullum zai kwanta sai ya yi wanka. Kayan bacci ya saka, sannan ya hayo gadon tare da gyara wa twins kwanciya, ya mayar da su ƙarshen gadon a hankali gudun kar su tashi, sannan ya janyo Sara jikinsa ya rungume. Duk tana jinsa amma sai ta kamar tana bacci. Har ta soma jin saukan numfashinsa alamar bacci ya ɗauke shi. Ta sauke ajiyar zuciya don ta rasa wani irin tunani za ta yi. Sai wajajen ƙarfe 3 na dare sannan bacci ya gaba da ita. Washe gari da sassafe bata nuna masa komai ba, ta haɗa masa breakfast da duk abin da ta san zai buƙata. Haka kayan da zai saka bayan ya fito daga wanka. Ita ta taimaka masa ya saka kayan, sannan ya wa twins kiss a kumatu kasancewa ba su farka ba. Suka sauko ƙasa, ta yi serving ɗinsa ya karya. Sun rabu kamar kullum bayan ya yi hugging ɗinta tare da yi mata kiss. Ita kuma ta yi masa addu'ar Allah ya tsare sannan ya fita. Da sauri Aina'u da ke kallon komai a bangon ɗakinta da ke sashen Hajiya, ta fito cikin uban kwalliya, ta ƙarasa inda yake yana ƙoƙarin buɗe mota. Manyan gari kenan, har za a fita ba tare da an ganni ba? Da sauri Khalil ya kalle ta ya ce, "Oh, I'm sorry Ain, na kusa ne latti ne shi yasa sauri nake. Kin san jiya mun sha hira, abin da ya makarar da ni kenan. Kar in zo yau kenan." Faɗin Aina'u tana wani kashe ido. Waro ido Khalil ya ce wa, aiko da har ɗakin Hajiya zan biyo ki. Baki san yadda hira da ke matuƙar sa ni nishaɗi ba ko? Kar ma ki fara wannan wasan. Wani irin shu'umin murmushi Aina'u ta ce haka ne. To ba fita tare ka ɗan rage min hanya, ni ma dama fita zan yi. Da sauri ya buɗe mata gidan gaba, sannan ya zagaya shiga mazaunin direba, ya ja mota suka bar gidan. Sakin labule Sara tai tana jingina da bayanta a jikin wannan tana faɗin. Ya Allah ka tausaya min, ka sa ba abin da nake tunani akan mijina da ƙanwata ba ne. Wannan ranar su ta yi shi, ƙarfe 6 Khalilullah ya dawo kamar yadda ya saba, sai dai kuma tare suka dawo da Aina'u kamar yadda suka fita tare. Kasancewa Sara na ɗakinsa tana fesa air freshener, sai ta yi saurin ɗaga labulen windo jin ƙarar motarsa. Gabanta ya buga da ƙarfi ganin yadda Aina'u ta fito daga motar, hannunta ɗauke da wata ƙatuwar leda. Bakin nan kamar zai yage tsabar washe shi da take yi. Sakin labulen ta tare da saukowa ƙasa da sauri. Khalil ya buɗe ƙofa ya shigo fuska ɗauke da fara'a. Ganin yanayin matarsa da sai jikinsa ya yi sanyi. Gashi ta yi bala'in kyau cikin wani Indian material da ta yi ɗinkin straight gown da shi. Gashin kanta kuma ta kama shi in a middle ponytail. Jelar har dokin wuyanta, fuskarta ta ci makeup mai ɗaukar hankali. Wife, lafiya na ga fuskar ki haka? Maimakon ta bashi amsar tambayarsa sai cewa ta yi, ina kuka je kai da Aina'u? Kun fita daga gidan nan tare, kuma kuka sake dawowa tare? Murmushi yana cewa wai Aina'u? Rage mata hanya ne wai za ta je wajen ƙawarta. Luckily kuma sai muka sake haɗuwa, shi yasa muka dawo tare. Sara bata iya cewa komai ba sai kallonsa da ta riƙa yi. Come on, smile. Ya faɗa yana bata side hug. Yau ma dai ta jiya aka kuma, Aina'u ta kuma zuwa, kuma sai ƙarfe 1 na dare Khalil ya koma ɗaki. Abin na matuƙar damun Sara a zuciya. San ba ta samun kulawa Khalil yanzu. San kai matakin da yanzu ko kwalliya ta baya kallo ballantana ya yaba. Girki kuma Aina'u ce ta koma yi masa. Idan Sara ta zuba masa abinci, sai ya ce Aina'u za ta kawo masa. Tun Sara na daurewa kusan sati 3. Har ta zuciya wata rana ta je har side ɗin Hajiya ta samu Aina'u a ɗaki bayan Khalil ya wuce asibiti. Zaune take tana kallon tafin hannunta. Ba kowa ba ne a ciki sai Khalil da ke zaune yana duba patient. Bata san da zuwan Sara ba, kasancewar ba ita take kallo a wannan lokacin ba. Turo ƙofar da Saran ta yi ne ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ta yi saurin kallon ƙofar don ta san Hajiya da Laura ko giyar wake suka sha, ba za su shigo mata ɗaki haka ba. Wani kallon banza ta watsa wa Sara ganin ita ce a ƙofar ɗakin. A zuciya Sara ta ƙarasa ɗakin tare da ɗauke Aina'u da mari. Sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Don ubanki ki tattara kayanki ki bar gidan nan. Idan ba haka ba sai na kakkarya ki, shegiya 'yar iska. Na gama gane take-taken ki. So kike ki ɗauke wa mijina hankali ko? Dan baki da kunya mijina kike so? To wallahi a her ɗinki. In the first place ma na kasa gane uban me kike yi a cikin gidan nan, tunda ba gidan ubanki ba ne. To ki saurare ni da kyau.
Ki tattara ki bar gidan nan tun kafin ne miki watsi da kayanki wallahi. Wawu ya sha sha sha. Tunda Sara ta fara magana har ta dire, Aina'u ko tari ba ta yi ba, sai ma wani murmushi da take yi. Amma deep down ita kaɗai ta san me take shiryawa cikin zuciyarta. Sara kuwa fita ta yi tare da bankin ƙofar. Har aka yi kwana 3 Sara bata ƙara ganin Aina'u ba, sai ta yi tunanin ko ta ji abin da ta faɗa mata ne ta bar gidan. Sai dai kuma gaba ɗaya ta kasa gane kan Khalil. Dan wani lokacin har mancewa yake idan zai kira ta sai ya ce Aina'u. Gaba ɗaya hankalin Sara ya tashi, ta soma tunanin me Aina'u ta yi wa Khalil haka. A ran kwana na 4, kawai sai ganin Khalil ta yi ɗauke da akwatin kaya, Aina'u a bayansa, shi kuma ransa a mugun ɓaci. A nan gaban Aina'u ya hau Sara da faɗa abin da bai taɓa yi ba. Wannan wani irin hauka ne da jahilci. Ƙanwata ki kika kora a gidan nan? Saboda selfishness irin naki? Kin bani mamaki, Saratu. To yanzu na dawo da ita da kaina. A nan za ta zauna tare da mu. Yana gaba faɗin hakan ya ɗauki akwatin tare da kallon Aina'u ya ce, "Ain, follow me." Da sauri Sara ta sha gabansa ta ce, "Aina'u ba ta da ɗaki a sama. Let's go off my way, Sara Nuhu. Kar ki ji a miki abin da ban taɓa miki ba a cikin daren nan." Baki sake Sara ke kallon sa, yayin da Aina'u ke wani irin shu'umin murmushi. A gaban idanunta Aina'u ta bi bayan Khalil suka haura sama. Da daddare bayan Khalil ya dawo ɗakin Sara. Dan yau sun kai kusan ƙarfe 2 suna hira da Aina'u kafin ya dawo ɗakin Sara. Sai da ya gama komai ya hawo kan gadon, sannan Sara ta miƙe ta zauna tare da kunna bedside lamp. Ta ce, "Ka tashi, magana za mu, please." Ta yi magana a raunane yadda zai ji tausayinta, amma ko juyowa bai yi ba, don juya mata baya ya yi, abin da bai taɓa faruwa ba tun da suka yi aure. Ƙara maimaita abin da ta ce ta yi a karo na biyu, a fusace juyo yana faɗin, "Baccin ne ba za ki bari in yi cikin salama ba ko? Wato kin ɗauko wani hali da ba naki ba kin ɗora wa kanki, saboda tsaba kishi da rashin sanin ya kamata, shine za ki riƙa kishi da ƙanwarki ciki ɗaya. Aina'u fa ƙanwarki ce, ƙanwar matata. Kin taɓa jin inda miji ya auri ƙanwar matarsa uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ba mutuwa ta yi ba? Ni da Allah malama kin ishe ni." Yana gama faɗin haka ya fita daga ɗakin tare da buga mata ƙofar da ƙarfi, sai da twins suka firgita suka fara tsala ihu. Aina'u kuwa daga ɗakinsa tana kallon komai. Daga ita sai wata 'yar iskar rigar bacci da babu komai a ciki. Ta fito ta tsaya a bakin ƙofa. Khalil na zuwa wajen ta janyo hannunsa tare da shigo da shi ɗakin, sannan ta murzaki. Na rai na ta masa da fuska tana shafa fuskarsa zuwa ƙirjinsa. Ta shiga faɗin, "Kai haƙuri na hana ka bacci ko? Kar ka damu, idan ita ba ta son ka ni ina son ka, kuma zan kula da kai." Wani irin babu daɗi Khalil ya dinga ji, amma bai san me yasa ya kasa hana ta abin da take yi ba. Hannunsa ta kamo ta zauna da shi a bakin gado, sannan ta zauna akan cinyarsa ta kamo ƙeyarsa tare da haɗe bakinsa waje ɗaya. Da sauri Khalil ya rufe ido, gabansa na faɗuwa da ƙarfi. Can kuma ta ɗaga shi tare da tura shi ya kwanta flat, sannan ta hau kansa ta shiga kissing ɗinsa. Shi kuwa Khalil bai san lokacin da ya biye mata ba. To daga ƙarshe ga saƙon marubuciya. Ta ce, "Na san yau zan sha caccaka, wallahi har gaba na faɗuwa yake yi wajen rubuta page ɗin nan, saboda na san akwai wanda za su tsine min tabbas. Amma dan Allah abin da nake so da ku, kar ku kalli wannan page ɗin a wani mahanga ta daban. Wallahi ko Khalil da Sara da Hajiya suna addu'a da sauƙi Alƙur'ani kullum, abin da Allah ya rubuta sai ya faru. Mutum bai taɓa wuce ƙaddararsa ba. Fiyayyen halitta ma asiri ya kama shi, ballantana wani kashi Khalil. To kun ji, Allah sa za ku sassauta mata." Gaba ɗaya Khalil ya rasa control ɗinsa. Aina'u ta juye masa kamar Sara. Yunƙurawa ya tare da juya ta ya koma kanta, ya kuwa birkice mata. Bai sarara ba sai da ya samu nutsuwa sannan ya koma gefe. Aina'u kuwa cikin zuciyarta cewa ta yi, "Na rantse da Yesu Almasihu babu uban da ya isa ya raba mu tunda na ɗanɗana zumarka. Shegiya ‘yar iska. Ashe ta san daɗin da take kwasa shi yasa kullum take na niƙe da kai ba dare ba rana." Da sauri ta tashi zaune tana kallon Khalil da ya janyo zanin gado yana rufe jikinsa. Ya shiga shekar kuka kamar ƙaramin yaro. "Hat, me ya faru kake kuka?" Ta faɗa tana kai hannu jikinsa. Wani irin ture ta yi da hannu ba tare da ya juyo ba. Yana jin baƙin ciki da dana sani har da na wasa da Hajiya ta yi, kasancewar ya kusanci ƙanwar matarsa. Wanda har ga Allah shi bai san yadda aka yi hakan ta faru ba. Dan gaba ɗaya Aina'u koma masa Sara ta yi. Sai tunaninsa ga baki ɗaya ya gushe, kuma bai dawo cikin hayyacinsa ba har sai da ya biya buƙatarsa da ita. Wani irin durowa Aina'u ta tare da durƙusawa ƙarƙashin gadon da suke kai. Sai ta ga still tukunyar tsafin ta nana. Kuma bata canza kala ba. Dagowa ta ta kalli Khalil ɗin da har wannan lokacin shi shekar kuka yake yi, ya yi rubda ciki. A hankali ta kuma dukawa ta tura hannunta cikin tukunyar, har sai da tsintsiyar hannunta ya shige, sannan ta ɗago tare da hawa kan gadon. Tun daga kan ƙeyarsa take shafa masa hannunta har zuwa kan ƙirjinsa. Nan take ya murgino tare da zuba mata ido. Still sai ta ƙara rikide masa zuwa Sara. "Ina matuƙar ƙaunarki, sosai fa."
Ya faɗa yana kai hannu ya shafo fuskarta. Carab ta riƙe hannun tana jin wani irin sanyi a zuciyarta. Dan da ta yi tunanin tsafin da ta yi masa ya lalace ne. Ɗora kansa ya yi akan ƙirjinta, ta shiga yi masa tafiyar tsutsa a kunne. Ta shiga shafa bayan kunnensa har bacci ya ɗauke shi. Tana ganin haka ta aje kansa akan fulo a hankali, tare da sauka daga kan gadon ta kunna hasken ɗakin. Sannan ta jawo wannan tukunya da ke ƙarƙashin gado ta fito da ita, ta tsoma hannunta ta ɗauko wani mutum mutumin itace. Nan ta hau kan gadon tare da kai abin setin ƙirjinsa. Wannan baƙin ruwa ya riƙa ɗiga a kai, har sai da ruwan ya mamaye ƙirjinsa, sannan Aina'u ta zaro wani abu mai kama da mashi. Ta ɗaga tare da cikawa da ƙarfi a ƙirjin wannan mutum mutumin. Sai da Khalil da ke bacci wani irin zabura yana dafe ƙirji. Amma yana arba da fuska Aina'u sai ya sakar mata murmushi yana miƙa mata hannu, alama ta zo gare shi. Daidai yana kallon abin da yake hannunta, sai dai bai iya ƙare masa kallo ba, ballantana ya tanka. Sauka ta ba tare da ta isa wajen nasa ba, ta mayar da komai cikin ƙarƙashin gadon, sannan ta kashe wutar ɗakin, ta hau kan gadon ta shige jikinsa. A cikin wannan daren sai da ta nemi Khalil har sau uku sannan ta yi bacci. Bangaren Sara kuwa, raye daren ta tana kuka, don yadda ta ga rana haka ta ga dare. Idanunta ya yi luhu-luhu. Ji ta san ba za ta iya jure rashin Khalil a kusa da ita ba. Ta riga ta yanke shawara, za ta ce wa Khalil ko ita ko Aina'u, kuma ta san irin ƙaunar da yake mata, itan zai zaɓa. A kunnenta aka yi kiran sallah, ta sauko daga kan gadon ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta tada sallah. Bayan ta idar da sallah sai ta miƙe ta hau kan gado saboda wani irin bacci da yake fuskarta. Kasancewar daren jiya bata samu bacci ba. Tana kwanciya baccin ya gaba da ita. Can cikin baccinta ta ji ihun kukan Sam'an. Da sauri ta tashi zaune tare da janyo sa jikinta ta hau shayar da shi. Shi ma Sauban kamar an tsikare shi ya tashi. Ko da ta gama shayar da su, wayarta ta janyo ta kunna. Da sauri ta duro daga kan gado, ganin ƙarfe 7:40. Tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Breakfast ɗin happiness." Tana gama faɗin hakan ta fice da sauri, ko sauraron su twins da ke kuka saboda ta fita bata yi ba. Janyo ƙofa ta tare da soma sakowa daga stairs ɗin da sauri. Saura steps uku ta sako ga baki ɗaya, ta tsaya tiris tana kallon ikon Allah. Zaune Khalil yake akan dining, Aina'u kuma cikin wani irin shigar ɗaukar hankali tsaye a bayansa. Ta tura hannayenta saman kafaɗarsa tana saka masa Irish a plate. Daga nesa ma za ka ɗauka rungume shi ta yi. Sara har wani irin jiri ta ji yana neman yadda ita, ta yi saurin riƙe ƙarfen da ke gefenta tana maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" cikin zuciyarta. "Ka cinye tas, bana so ka fita da yunwa." Faɗin Aina'u cikin kunnen Khalil, har da ɗan cizon fata saman kunnen nasa. Shi kuwa Khalil wani iri ya ji, ya cafko hannun Aina'u yana zagayo da ita, tare da jan kujerarsa baya yana ɗora ta akan cinyarsa. Sannan ya zagayo da hannunsa ya rungume ta yana faɗin, "Abincin kike so in ci kuwa? Bari dai in baki tukuicin daɗin da kika bani jiya." A firgice suka juya gaba ɗaya suna kallon Sara da ta kutsatsa wani irin ihu tare da gangarowa saboda ƙafarta da ta kasa riƙe ta, sakamakon abin da ta ji ta kuma gani. Da sauri Khalil ya ture Aina'u da ke jikinsa, ya ƙarasa wajen Sara har da haɗawa da gudu. Jijjiga ta yi somai yana kiran sunanta da ƙarfi. Aina'u ko folding hannunta dai tana kallon su, takaici na neman kashe ta. "Wato kai kana da taurin kai ko? Har yanzu tana maƙale a zuciyarka kenan. To zan yi maganin ka tabbas." Faɗin Aina'u a cikin zuciyarta. Sara kuwa tunda ta faɗo ƙasa ta fita daga hayyacinta. Khalil kuma ya fara ƙoƙarin bata taimakon gaggawa ta hanyar bata numfashi ta bakinta bayan ya toshe mata hanci. Wani irin numfashi ta ja tare da buɗe idanunta, sai da ta kwashi seconds 20 kafin ta saki wata ajiyar zuciya, ta kuma zuba wa Khalil ido ko kyaftawa ba ta yi. "Mine," ya kira sunanta a hankali. Carab ta riƙe hannunsa, ta kankame shi ta shiga faɗin, "Mafarki happiness. Mafarki ne wai Aina'u ta zo gidan nan tana neman shiga tsakaninmu. Ba gaskiya ba ne ko Happy?" Sara ta faɗa tana fatan Allah ya sa abin da ta ji ta kuma gani da a mafarki ne. Aina'u na jin haka ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Na'am. Me kike cewa ne, Anti Sara? Na ji kamar kina kiran sunana." A firgice Sara ta ɗago daga ƙirjin Khalil tana kallon Aina'u. Can kuma ta miƙe da sauri tana kallon Khalil ɗin da ke duke, ya kasa ko ɗaga idanu ballantana ya kalle ta, saboda wata irin kunyata da yake ji. Hawaye suka shiga yi wa Sara sintiri. Ta duka kan gwiwoyinta ta shiga faɗin, "Happy, me na rage ka da shi a cikin gidan nan? Ta ina na gaza? Shin ka taɓa nema na a shimfiɗa na ƙaurace maka? Ƙanwata Khalil, ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya kake nema Khalil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni, ka cuci rayuwarka. Da iliminka da matarka da 'ya'yanka da komai kake aikata zina. Wallahi tallahi baka yi min adalci ba." Ta ƙarasa magana tana rushewa da kukan baƙin ciki. Can kuma ta ɗago ta watsawa Aina'u wani kallon tsana. "Ke kuma asararriya, wulaƙantacciya, watsatsiya, azzalima, Muguwa mai shiga tsakanin mata da miji. Anya ko ke jini na ce Aina'u? Anya ko ba canji aka yi wa Lamiya asibiti ba? Zo ki fice ki bar gidan nan ko wallahi in yi ajalinki. Ba zan taɓa bari ki ci galaba akan mijina ba. Sara na gama faɗin hakan ta kwasa da gudu ta nufi kicin. Ta ɗauko wuƙa ta fito da gudu ta yi kan Aina'u tana faɗin: "Fita ko in kashe ki, sai dai ni ma a kashe ni wallahi." Da sauri Khalil ya shiga tsakani yana ƙwace wuƙar a hannun Sara. Ya shiga faɗin, "Baki da hankali ne mai?" A zafafa ta ce, "Eh, ba ni da shi. Tun ranar da ka fara naniƙewa Aina'u na rasa hankalina. Kuma ba zan taɓa dawowa cikinsa ba har sai ranar da ka rabu da ita." Hannu biyu ya sa ya riƙo damtsanta. Ya ce, "Ki dawo cikin tunaninki Sara. Ni da Aina'u babu wata alaƙa da ke tsakaninmu sai ta wa da ƙanwa. Ita ɗin fa ƙanwar ki ce. Aina'u ƙanwar matata ce kawai." "Ƙarya ne, ni ba ƙanwar matarka ba ce kawai. Ka faɗa mata gaskiya kawai tunda yanzu ta san komai. Idan za ta yi haƙuri to, idan kuma ba za ta iya ba hanya a buɗe take. Amma magana ni ƙanwar matarka ce kawai wannan ba haka ba ne. Ka gama kwanciya da ni a ɗaki jiya kana min ihun daɗi da sumbatu? Har kana faɗa min baka taɓa samun nutsuwa a jikin maman twins ba kamar yadda jiyan ka samu a wajena? Oh, duk ka manta da wannan kenan ko?" Khalil ya zaro ido, don wallahi shi ya san bai ce haka ba. Ita ma Aina'un zaro masa ido tai tana faɗin, "Ko ba haka ba ne? Ya haka ke kuma ana son kashe wuta kina ƙara rurawa?" Ko kafin sa ankara Sara ta yi kukan kura ta wanke fuska Aina'u da maraka hagu da dama. Ta kai wa wuyanta shaƙa tana faɗin, "Sai na kashe kewa a cikin gidan nan." Da ƙyar Khalil ya janye Sara a jikin Aina'u, sai aika mata da maraka da naushi take. Aina'u ko wani irin zuciya ne ya yunƙuro mata, take ta danna tsakiyar tafin hannunta, sannan ta murza da ƙarfi. Nan take wata zuciya ta yunƙuro wa Khalil, ya ɗaga hannu tare da wanke fuskar Sara hagu da dama da mari. Ta yi taga-taga za ta faɗi. Da mugun mamaki take kallonsa, hannunta dafa da kunci, hawaye na tsiyaya. Khalil kuwa juyo Aina'u ya rungume ta, har da jijjiga ta kamar bebi yana faɗin: "Akwai inda yake miki ciwo mu je asibiti?" Aina'u ta girgiza kai tana wani narkewa. Ta ce, "Ka ɗauke ni mu je ɗakinka, tsoro nake ji kar ka fita ta nemi ta kashe ni. Mu je ɗaki kar ka fita ko ƙofa yau." Cek ya ɗauke ta tare da saɓa ta a kafaɗa, ya getta Sara da ta yi mutuwa tsaye. Aina'u ko ta yi wa Sara gwalo mai tsayawa a zuciya. Sannan ta ja hannunta wajen wuyarta alamar zan kashe ki. Kafin ta shiga duna ta da ɗan yatsa tana jijjigawa alamar gargaɗi. Sara ta zube ƙasa ta ma kasa kuka, sai kalle-kalle kawai take yi a falon. Can kuma ta girgiza kai tare da faɗin, "Tabbas wannan ba Khalil ɗina ba ne. Khalil ɗina baya son ganin ɓacin raina, kuma bai son damuwata. Dole akwai abin da Aina'u ta yi masa. Haka nan Khalil ba zai taɓa canza min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka Sara ta dinga maimaitawa har kuka ya kubce mata. Ta fi ƙarfin awa guda a wajen kafin ta tashi ta haura sama. Daidai ɗakin Khalil ta je sautin da ya kusa tsayar da numfashinta. Da mugun gudu Sara ta bar wajen ta faɗa ɗakinta. Ko kula su Sauban da ke kuka ba ta yi ba, ta shiga rera nata kukan. Ba ta gansu ba, amma idanunta gaba ɗaya ya gama hasaso mata hotunansu. Da ta kulle abin da take gani kenan. Nan da nan jikinta ya ɗauki wani irin zafi mai tsanani tare da ciwon kai. Sauban ne ya tako ya iso wajen gadon tare da kama rigar baccinta, ya shiga ja yana faɗin, "Mommy." Shi ma Sam'an sai ya taho shi ma yana kukan. Da ƙyar ta iya kai hannu ta ɗauko su duka ta rungume a jikinta, ta kuma fashewa da kuka. Kamar wanda suka san kukan da take yi, su ma sai suka ƙara fashewa da kuka. A haka ta shayar da su hawayenta na ɗiga a jikinsu, har suka ƙoshi, sannan ta miƙe da ƙyar, ta cire musu famfas, ta kai su ta yi musu wanka, ta shirya su, duk tana kuka. Sannan ita ma ta yi wankan ta fito komai bata shafa ba, ta zura doguwar riga, ta haɗa kayanta da na twins a cikin akwati, ta goya Sam'an, ta riƙe Sauban a ɗaya hannun, ɗayan kuma ta shiga jan akwatinta. Tana fitowa Aina'u na fitowa daga ɗakin Khalil, dan bayan sun gama abin da suka yi da Khalil ɗin, sai ta shafa hannunta ta shiga hango Sara daga ɗakinta tana ɓuɓɓuka dariya. Dan ba ƙaramin daɗin ganin halin da Saran take ciki ta yi ba. Ko kallon ta Sara ba ta yi ba, duk da kuwa tana fitowa ta ganta, amma sai ta yi kamar bata ganta ba, dan zuciya za ta iya sawa ta fusgo maƙogaranta ta faɗi ta mutu. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.